A baya ai ba a barin ma 'ya'ya matan su karanci ko da addinin ne. Akan ce ilimin mace kar ya wuce alamtara. Wanda kuma Allah ba haka ya ce ba, annabi ma ba haka ya ce ba. Me yasa na ce haka? Cikin suratu Ahzab, Allah maɗaukacin sarki ya umarci matan manzo sallallahu alaihi wasallam da yin karatu. Me ya ce? Yace wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayatin lahi wal hikma. Allah ce wa matan manzo ku karanci abun nan da ake saukar da shi a ɗakunanku na ayoyin Allah da hikima. Kenan kaga umarni aka yi musu da su nemi ilimi. Saboda haka babu zancen dogaro da ɗa namiji, wai saboda mijinki na da ilimi ke ya mace ki zauna ki miƙe ƙafa, wannan shirme ne. Dan da akwai wani wanda matsayinsa ko isansa ko kuma bunƙasarsa ko soyayyarsa ga Allah Maɗaukakin sarki zai sa iyalansa su zama ba su nemi ilimi ba kuma su wuce ba tare da an musu tuhuma ba, da su ne ahalin manzo sallallahu alaihi wasallam. Amma a haka Allah ya ce su tashi su nemi ilimi. To idan haka ne, mu da me muka dogara cewa kar ya mace ta nemi ilimi? Babu abun dogaro. Saboda haka ya zama wajibi ya mace ta nemi ilimi. To mu dawo ɓangaren zamananci. Idan aka ce mace ba za ta yi ilimin zamani ba kwata-kwata, ai an ƙware ta. Saboda akwai gurin da za ki shiga ba za ki samu shigan ba sai da ilimin zamanin. Akwai gurin da za ki nemi ki fita ba za ki fita ba sai da ilimin zamani. Misali, da'awa, kira zuwa ga ɓangaren addinin Allah ba a ce maza kawai ke yi ba, har da mata. To idan baki da harshen zamanancin, da yaya za ki kira mutumin da baya jin Hausa sai Turanci?
Malama, menene muhimmancin neman ilimin addini da na zamani?
Kwarai, akwai muhimmanci gagara kirge ma zan ce. Neman ilimin addini da neman ilimin zamani suna da muhimmanci gagara kirge, uncountable in ji bature ko? Na farko, muhimmancin neman ilimin addini domin gyara lahira, duniyar da lahirar gaba ɗaya. Shine muhimmin al'amari wanda ma Allah Maɗaukakin sarki bai halicce mu ba sai dan ibada, sai dan mu yi masa bauta, kamar yadda ya faɗa cikin Alƙur'ani mai girma, ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ce ban halicci aljanu da mutane ba sai dan su bauta mu. Mun kuma sani bautan nan ba ta yiwuwa ka yi shi da ka, dole sai da yadda Allah yake so a yi bautar, sai kuma da yadda Annabin Rahama sallallahu alaihi wasallam ya karantar da ibada. To idan har baki san shi ba, kaga ki ma sanya rayuwar karan kanta, sai da babu abin da addinin musulunci ya bari daga rayuwar duniyar har gobe kiyama, sai dai ilimin ki ya kasa kai ki gurin da ya kamata ki sani. To in kuma har aka ce yau mace bata da ilimi, kaga na farko lahiranta ba bata sanya za ta gyara shi ba. Na biyu, zamantakewarta da mijin aure bata san shi ba. Na uku, yadda za ta tarbiyyantar da 'ya'ya bata san shi ba. Na huɗu, yadda za ta mu'amalanci jama'ar da take rayuwa a cikinsu bata san shi ba. To ya za a yi rayuwa ta inganta? Kaga babu. Yadda za ta bi mahaifa bata san shi ba, yadda za ta bi iyaye bata san shi ba. Kaga dole rayuwa gaba ɗaya ba za a san shi ba. Sannan a zamanance, duk wasu abubuwa na ci gaba da ya shigo, musulunci yakan ba shi gurbi, da gurbin maza da gurbin mata. Misali, mu kaddara mu ɗauki rayuwar baya mu kwatanta ta da ta yanzu. Da a ce fitar mace ta yi gogayya da maza a cikin harkallar rayuwa ba daidai ba ne. Nana Khadija alaihi salam ta yi rayuwa a Jaziratul Arab, ta yi suna a ɓangaren kasuwanci, kasuwancin da duk Jaziratul Arab sai da aka ba da shaida akan Nana Khadija mace ce hamshakiyar 'yar kasuwa. Kaga da wannan gwagwarmayar an ce haramun ne, watakila da annabi bai aure ta ba. To idan har za ta yi wannan gwagwarmaya, a wayi gari ta auri fiyayyen annabawa ba tare da an yi challenging ɗinta cewa ai mace ce 'yar kasuwa, me za ka yi da 'yar kasuwa ba? To ashe ya zama wajibi ko kuma ya zama halal mace ta fito ta yi gwagwarmaya domin neman rayuwar duniya, matuƙar gwagwarmayar ta bai saba wa shari'a ba.